بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mitarin albarka na Talata, daren Laraba, 11 da watan Rabi'in al-Awwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 26 da watan tara, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith, wanda yau za mu tashi darasi na 72 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa. Wannan shine darasi na 72 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka ta Baqara, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. A satin da ya gabata mun kwana a aya ta 267, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمدوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Yau za mu fassara aya ta 268 in Allah ya kaddara, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alqur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Arama aya ta 268, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمر بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wata'ala yana jan hankalin masu imani a wannan ayar. Allah ya ce: ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaytan yana muku alkawalin talauci, yana muku alkawalin talauci, yana tsoratar da ku cewa fa idan kuka ciyar da dukiyarku da Allah ya ce ku ciyar, to kuma talauci zai biyo ba dan dukiyar karewa za ta yi. A irin nasiha tashi shi shedan. Wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umurta ku da alfahsha, ku kaucewa karantarwar Allah, kuma ku yi rowa da dukiyar da Allah ya baku. Sai Allah ce: wallahu ya'idukum maghfiratan min, Allah yana muku watan alkawalin gafarar zunubanku daga wajensa, yayi alkawalin zai gafarta muku, wa fadlan, kuma Allah zai baku wata falala, shine arziki mai dimbin girma, wasu kace kuma shine aljanna. Wallahu wasi'un alim, Allah shine mai yalwata, mai yalwa, sannan kuma wanda yake alimu, masani. Shi Allah shine wanda yake ma'abuci mai fadala, falala mai yalwa.
Sannan kuma Allah shine wanda yake alimun masani. A ƙarƙashin wannan ayar malami suka ce da Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr, na daga cikin abun da shedan yake kira kullum shine yana yi mutane hannunku mai sanda akan talauci, yana tsoratar da masu kuɗi cewa wai yawan basuwa yana sanya yana kawo talauci, yawan basuwa yana kawo talauci. Shi kuma ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma naqasa malun min sadaqa, ba wata dukiya da ta taba ragewa dan an ciyar da ta dan an bayar da ita. Da dai dukiya ba ta raguwa dan ka bayar da ita kai infaki. To kalmar ash-shaytan da Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr, akwai buƙatar musamman menene shedan ko kuma wane ne shedan. Ba suka ce ash-shaytan huwa mutamarridun min al-jinni wal ins wad-dawab. Kalmar shaytan a yare na larabci ana nihin duk wani kangararre, duk wani mai taurin kai wanda baya ji a cikin mutane da aljannu da madabobi. Idan jakin gidanka baya ji sai an jibge sa, kaga rami shedan kenan. Idan ɗanka ne a gida baya ji, yana da kangara, ya kangare, a ya wannan yaran istilahin ya zama shedan. Haka cikin aljanu ba kowane aljani ba ne yake shedani, domin akwai mutanen kirki wanda suka faɗa wa anna minnal qasituna wa minna duna zalik kunna tara'iqa qidada. Suka ce cikin mu akwai mutanen kirki kuma akwai mutanen banza. Mu ma dai aljannu parti parti ne, ƙungiya ƙungiya ne. Jama'a mun fahimta? To da haka kalmar shaytan idan aka ambata ana nihin duk wani abu, wata halitta kangararriya wadda ba ta ji a cikin mutane da aljannu. Shi yasa akwai aljannu, akwai shedanu a cikin mutane, akwai kuma shedanu a cikin aljannu. Cikin aljannu akwai shedanu, haka cikin mutane ma akwai shedanu. Akwai wanda in yana a wuri to shedan baya buƙatar ya halarto a wurin, dan shi kadai ya wadatar, saboda shedani ne. Haka Allah subhanahu wataala ya bayani a Qur'ani mai girma. Kuma kalmar shedan, kalmatu shaytan, ta zo a cikin Alqur'ani mai girma a so 75. Allah ya maimaita kalmar shedan a Qur'ani so 75. Allah rama kawai biyar zaka ambata, ba sai kaga 70 ba, biyar a hurare guda biyar da Allah ya ambata shaytan. Mu fara da suratul Yasin. Bai subhan alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Anan Allah ya ce alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan, ashe ni Allah ban yi alkawali da ku ba, ba mun yarjejeniya da ku ba cewa kar ku bauta wa shaytan, ban ja muku kunne ba akan cewa kada ku bauta wa shaytan. Kaga kalmar shaytan ta bayyana anan. Allah ce zalikumush shaytanu yukhawwifu awliya'a, wannan fa shaytani ne, shaytan ne da yake tsoratar da mabiyansa. Zaka kalmar shaytan idan zaka bibi alqur'ani mai girma to ta zo a so 75, kuma dukkanin su wannan huraren ana nihin wanda yake kangararre. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. A gurguje Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaytan yana tsoratar da ku talauci, cewa in kuka bayar dukiyar ta kare kuma ku dawo kuna roƙa. To kalmar al-faqr da Allah ya ce ya'idukumul faqr, menene al-ake da al-faqr? Al-imam al-Jurjani alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin at-ta'rifat nasa ya ce al-faqr huwa ibaratun an faqd ma yuhtaju ilayhi. Abinda ake cewa talauci shine wani abu ne akan duk abinda mutun ya rasa, rasa abinda kake da buƙata, abinda ka rasa na rayuwa, to sai a ce wane ya talauci wannan abun. Ko kun fahimta? Misali yanzu mutun ne sai zaman to bai da abin da zai ci, kaga talaka ne ko ya rasa abin da zai ci, yana da talauci wannan ɓangaren. Duk abin da kake da buƙata sai ka rasa sa, to wannan abun sai a kira ka da talaka. Amma gun fuqaha, malaman fiqhu, sun yi ma talauci fassara irin tasu.
Haka malaman iqtisad, malaman economy sun yi wa talauci fassara irin tasu. Bari mu ji fassarar malaman fiqh. Al-Imam Abu Hanifa alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce al-faqr ko kuma al-faqr, ya ce adamu mulkun nisab zakka. Abinda ake ni da talauci shine mutun ya rasa, baka da kuɗin da suka kai nisabin fidda zakka. Inji Imam Abu Hanifa, duk wanda bai mallaki abin da za a hidda masa zakka ba, to sunan shi talaka, inji Imam Abu Hanifa. Al-Imam Ahmad da al-Imam Thawri da Ibn Mubarak suka ce shine zamanto mutum bai da abin da zai ci a daren, a wunin, wanda duk ya rasa abin da zai ci tsakanin daga sahi zawwa dare, shi ake kira da talaka. Afwa, wannan fasara aya, wannan ta'arifin Ali bin Abi Talib ne, ya ce talaka shine wanda ya rasa abin da zai ci a wuni. Amma Imam Ahmad da Imam Ath-Thawri da Ibn Mubarak suka ce wanda ake kira talaka shine wanda bai mallaki ba dirhami 50. In baka aje dirhami 50 ba, to sunanka talaka. Amma al-Imam Shafi'i da sauran malamai suka ce wanda ake nihi da talaka shine wanda bai da abin da zai wadatar da shi na kuɗi ko kuma na kaya na abinci. Idan baka da kuɗin da za su wadatar da kai, misali idan sharjikinka a wuni, larurarka a wuni, kana cin jika 5, sai zaman to kuma baka samun jika 5 sai jika 2, sunan ka talaka. Saboda bukatuwarka baka kange wannan buƙatar. Idan ya zaman to abin da zaka ci a gidanka, misali ana abin da ke kwadda kai da kai da iyalinka kilo 1, sai zaman to abin da kake samu a wuni kana samun rabin kilo ne, to wannan mutumin sunan shi talaka. To ai irin wannan ne aka ce malamai suka ce ita zakka da Allah ya ce a bayar, daga cikin hikimar ta saboda akan ge talauci. Suka ce ya ake hidda zakka? Tsarin fidda zakka shine wanda yake talaka, wanda abincin da yake samu bai wadatar da shi ba, sai a zo a yi bilan, sai a ce to a wata kana cin nawa? Duk wuni kana cin kaza, kuma samun ka kaza ne. Sai a kilga abin da kake iya kashewa, wai ba kai bariki ba, cikin dai an ci an a ci a wadata, a ci a huce ciki. A wuni zaka iya cin jika 150 misali a wata. A wata zaka ci jika 150. Sai a duba to duka a wata kai nawa kake samu? Sai a ce a abin da kake samu duka a wata jika 100 ne. Kaga akwai ratar jika nawa? Jika 50. To in na tashi fi da zakka ko ara mai tashi fi da zakka, sai ya kilga maka jika 50 50 so 12, sai a baka. Kaga an liƙe wannan matsalar. Kaida kenan, ba sai ko kun fahimta ba, saboda ayi maganin talauci a cikin al'umma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Amma malaman economy suka ce al-faqr yani al-ajaz an ishba'il hajat al-asasiyya aw ad-daruriyya. Suka ce su agunsu, su malaman economy tunda suke juya kuɗi ko, suka ce abin da ake nihi da talauci to shine kasawa game da biyan buƙata wanda yake na asasiya, tushen bukatuwa. Yanzu kaga misalin kamar ci, a ci abinci, wannan yana ga cikin al-asasiyat, cin abinci ko sa kaya darurat ne ko. To idan mutun ya kasa akan kange wannan cin abinci, ma'ana ba zai samu abinci ba a wuni sai so ɗaya, za a kira shi da wa? Da talaka, saboda abin da yake na bukatuwa na rayuwa ba zai samu ba. In ya zama to mutum a tufafin da yake sanyawa ba su wadatashe shi ba, sai zama to wala Allah kullun da komple ɗaya yake yawo, kaga akwai mi tare da shi, akwai talauci. Suka ce da haka wanda ake ce ma talaka shi duk wanda bai mallaki ba, wanda bai mallaki komi ba, wanda baya da komi. Sannan kuma ana kiran al'umma talaka ne idan ya zama to mafiya yawan mutanenta talakawa ne. Yanzu kaga cikin tsarin na abun na duniya, mu ni irin kamar Niger daga cikin ƙasashe talakar ƙasa, saboda ƴan ƙasan mafiya yawan ba su wadata ba. Haka ne, mafiya yawan ƴan Niger ba su wadata ba. Akwai bambanci tsakanin arzikin ƙasa da kuma arzikin ƴan ƙasa. Ina ba ta kun fahimta. Arzikin ƙasa na ƙasa ne, arzikin ƙasa kuma na al'umman ne. Shi arzikin ƙasan so tari ƴan ƙasan ba su suka morarsa ba.
Zaka ji ana cewa Nijar tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, sai dai talaka shi bai san ko akwai su ba, saboda bai san amfanin abun ba. Haka ne? Amma in ana zancen arziki, to ana dubin abun da ke cikin hannayen mutane. Cikin Nijar kinan fa akwai wanda wallahi alazim a wuni ba zai samu abun da zai ci ba. Wani fa da kyar zai samu wura so ɗaya ya sha a wuni, so ɗaya a wuni. Wani ma sai yayi kade ya rasa abun da zai ci. Kaga ƙasa ce take mi talakar ƙasa, duk da kasancewar arziki ta ƙasa ta karan kanta da arziki, amma ƴan ƙasan ba su mi ba, ba su wadata ba. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya ka sauƙin al'amari. Kuma rashin wadatar ƴan ƙasan na da alaka da yadda ake cirekin ƙasar. Dan da za a kwatanta adalci cikin yadda cikin al'amarin, to ina tabbatar muku da alarmomi ina jin sai su yi kowa shiga manyan manyan motoci. Amma kuma bil aks yanzu a yadda ake rayuwa, saboda kai da Allah ba a kyautawa. Ta dai bayyana, kun ga dai irin abin da ya faru ko? Wannan juyin mulkin da aka yi ta bayyana karar cewa ashe Nijar akwai arziki. Ta bayyana kiri da muzu cewa ƙasar nan fa akwai arziki, amma su wake mora? Tsiraranu al'umma ne. To wannan zalunci ne kuma haramun ne. Kuma duk wanda ya ci arzikin ƙasa, to in dan ƙasar bai yafe masa ba, idan aka je gaban Allah dole sai ka ramka masa. Wallahi alazim, duk wanda ya ci kuɗinka in har bai ranka maka ba a nan duniya, ya ga je kiyama tabbas ya ranka. To ne zai ce to ko kiyama akwai kuɗi? Ba kuɗi, ba sefa, ba naira, ba zinariya, ba komi, amma akwai aikin dan annabi Adam. Eh, da aikin ka za a doka alkharan da ka tayi zuwa nan umara da ka ta tafiya kana dawowa, ai Allah baya zalunci. Sai a ɗauko ladaka na azumi da buɗe baki da kaiwa mutane, sai a juga wa mutane. Ƙarshe kuma in baka da ladar kuma a ɗauko zunuban talakawan a dora maka, ƙarshe kuma a tura mutun jahannama. Allah ya sauke. Sai yana da wuya mutun ya shugabanci ya wanye lafiya, akwai wuya, sai wanda Allah ya taimaka. To jama'a, me yake ka talauci? Menene ke kawo talauci? Mal suka ce daga cikin abin da ke kawo talauci ababai ne kamar haka. Abu na fari, al-ma'asi wa dhunub. Saban Allah da zunubi na daga cikin abin da ke kawo talauci. Yawaita saban Allah da yawaita aikata zunubi na daga cikin abin da ke jawo mutum talauci. Karanta alqur'ani mai girma, Allah ya ce ma asabaka min hasanatin faminallahi. Duk abin da ya same ka na kyakkyawan al'amari, wadata da lafiya da jin daɗi da wane ne ma, Allah ce daga Allah subhanahu wataala ne. Wama asabaka min sayyi'atin, kuma duk abin da ya same ka na mummuna, Allah ce fa min nafsik, abin da ka aikata ne na zunubi ya dawo akan ka. Jama'a, ko kun fahimta? Daga saban Allah yana jayo talauci. Idan mutum kaga bai rabu da saban Allah ba, to yana ga cikin hanyar da mutum yake jawo ma kansa talauci a rayuwa. Da Allah ce wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka nan mummunan al'amari. Jama'a, talauci ba mummunan abu ba ne. Allah ce duk abin da ya same ka na mummuna, to fa min nafsika, Allah ce kai ne ka jawo kanka. Sai Allah ce wa arsalna lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida. Allah ya aiko manzo da yau mutane bayani, kuma ya isa ya zamanto mai shaida gaban Allah subhanahu wataala. Daka saban Allah na jayo talauci. Abu na biyu daga cikin abin da ke jayo talauci, ƴan uwa, al-kufru bin ni'ma, kafircewa ni'imar da Allah ya maka. Allah ya maka ni'ima, ya maka baiwa, kaga Allah bai maka komi ba, kana guni, kana hararan na wani, wannan abin na daga cikin abin da ke jayo talauci. Ubangiji ke cewa wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ku tuna lokacin da Allah ya shela wa al'umma baki ɗaya, idan Allah ya maka ni'ima ka gode wa Allah, sai Allah ce ni kuma na yi alkawali la azidannakum, wallahi sai na ƙara maka. Allah ce a duk lokacin da na yi ma ni'ima, kaga wannan ni'imar ka kula ka gode wa Allah bisa wannan ni'imar, Allah ce alkawali daga guna Allah, Allah ce wallahi zan ƙara ba. Sai ce wala in kafartum, amma idan ka butulce wa ni'imar da ni Allah ne maka, inna azabi la shadid. Allah ce tabbas azaba ta mai tsanani ce. Na daga cikin azaba da Allah yake mutun jarrabawa ta rabe ka talauci, haka ne ko? Allah ya kare mu. Abu na uku yan wa, daga cikin abin da ke jayo talauci shine cin dukiyar riba. Ta'ammali da dukiyar riba. Kasan akwai har yanzu arama wa'inda fa su ganin suke kawai halali ne. Ka zo mutum gurrancen mutum har nan garin ba, Ya baka rancen jika 100, amma duk jika 100 na da jika 10 in ka tashi mai duwa. Wallahi riba kake ci, haramun ne, haramun ne. Ubangiji ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana cire albarka a cikin dukiyar riba. Allah na cire albarka. Yo ai dukiya tana haɓaka ne ta dalilin albarka ko? To idan aka cire, kaga sai kaga tattalin arzikin yana jan baya. Ko da kana ganin wani zai ce, "A to mala, ai mun ga masu irin wannan aqidar kuma suna ta ci gaba cikin dukiya." Kai ne kake kira suna cin gaba, ci gaban na mai gidan rijiya ne. Wallahi a zuciyar talauci ya mamaye ta. Eh, talauci ya mamaye zuciyar. Abinda ya samu bai wadatar da shi, gani yake wani shi ne ke da shi, hanyar zube da wannan. Ai talauci ne. Allah ya maka ni'ima, Allah ya baka miliyuka, amma kana ganin kai baka da, wani ne ke da. Jama'a, akwai abin da ya wannan talauci? Ka kasa ci, ka kasa sa abun kware. Ku kalla kaf duk masu irin wannan aqidar, wallahi ba sa sa kayan kware, ba sa cin abincin kware, saboda Allah ya sanya zuciyar ba albarka a ciki. Allah ya sanya zuciyar talaka zuciya ce. Allah ya datar da mu. To da haka yamhaqullahu riba, Allah yana cire albarka a cikin dukiyar riba, wa yurbi sadaqat, amma abinda ake na sadaka Allah yana rena sai ya tattala sa, sai an je kiyama Allah ya bada lada. Abu na huɗu daga cikin abun da ke jayo talauci wa al'umma ko wa ƙasa baki ɗaya shine al-hukmu bi ghairi ma anzalallah, hukunci da abin da Allah bai sabkar ba, yin hukunci da wani tsari wanda ba tsarin Allah ba. Kun san Allah, wallahi alazim, na daga cikin abun da ya jiba mu cikin halin haula'i a ƙasar nan shine aje dokar Allah da muka yi, muka kama dokar wanda ba ta Allah ba. Wani zai ce, "To ai malam, America da Faransa duk ba musulmi ba ne, ba sa aiki da Qur'ani, kuma sun fi kowa arziki." Yo ai su wannan ba musulmi ba ne, ba a gwance da su. Ana zancen tsantsar musulmi, musulunci ake zance. Shi daman wanda yake kafiri, Allah na bashi duniya ne ba dan jarrabawa, saboda a ƙara jibga masa azaba gobe alkiyama. Ko kun fahimta? Allah na ba su dukiya ne dan hisabin yawaita, in sun zo Allah ya ji daɗin azabtar da su. Amma ana zancen da mai imani ne, musulmi ake zanci. Yanzu fa akwai wanda shi bai yarda ba da ai hukunci da Alqur'ani, cewa in mutun yayi sata a cire masa hannu, sai yana ganin kamar toza ta dan Annabi Adam ne, wai shi saboda wai ya ji ya karanta luwa, ya karanta durwa, ya karanta shari'a. Ko kun fahimta? Wai a cire wa mutum hannu, wai wannan keta haddin dan Annabi Adam ne. Amma fa ya yarda yariya ta je ta yi karuwanci, wannan ba keta haddin ta ba ne. Ko kun fahimta? Kasa daga nan zaka fahimci cewa ashe abun akwai sakarci da wawanci a cikin al'amarin. To da haka hukunci da littafin da ba Allah ya saukar ba, to wannan daga cikin abun da ke jayo talauci. Shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa, ma naqasa qaumun al'ahda illa sallata Allahu alaihim al'adu. Ba wata al'umma za ta dinga walwala alkawali, al'umma ta ɗabi'antu da sifa ta walwala alkawari, face Allah ya ɗora musu makiyinsu. Idan kaga cikin gari ko al'umma an jagorantar da wanda ba sa so a kai, to alama na cewa sabon Allah ya jawo musu, suna walwala alkawali. Sai Annabi ce, wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallah illa fasha fihimul faqr. Ba wata al'umma da za ta yarda ta yi hukunci da littafin da ba Allah ya saukar da shi ba, face sai talauci ya yaɗo a cikin shi. Lokacin da aka yi conference national a ƙasar nan, jama'a, bayan mun samu incin kanmu, da aka zo conference na a tsara ƙasar, mutanen wannan lokacin a matsayin su na musulmi, wallahi har su suka ja mu da bilayi. Kai hoyi mu yafi musu ba, kiyama akwai magana. Dan ya kamata a ce tun wannan lokacin an sanya Nijar ƙasa ta musulmi, a dinga hukunci da littafin Allah. Amma sai muka daure mu demokrasi gindi, wanda tsantsar malaman aqida su suna ganin a fahimta su demokrasi kafirci ce. Allah ya samu wani lafiya. Da aka yin hukunci da abin da ba Allah ya sabkar ba, dokar da ba ta Allah ba, to wannan abun hanya ce ta jayo talauci cikin al'umma, hanya ce ta jayo talauci a cikin al'umma. Jama'a, bana biyar daga cikin abun da ke jayo talauci shine mutun ya ballafa ma zuciyarsa son duniya, ka azabtu da son duniya. Ku lura, Duk wanda ya matsa son duniyar nan ko bai samun ta. Duk wanda kaga ya matsa duniya dai ko, to ba zai same ta ba. Annabi yayi gaskiya, wa huwa sadiqul masduq, yake cewa man kanat ad-dunya hammuhu farraqa Allahu amra. Duk wanda ya zamanto baya da gurin komai sai dai duniya. Ina ka hito daga kasuwa, ina daga kasuwa, me kake so? Kuɗi. Me kake tarawa? Kuɗi. Ko shi komai nashi dai kuɗi. To annabi ce farraqa Allahu amra, Allah zai watsa al'amarin sa, kuɗi sai su ki samuwa. Sai ga mutun ya share sati kina yawon kasuwin ne, shine wa kasuwa daga wannan sai waccan, sallan ma ba a yi da kyawu saboda gudun wai kada kiliyan su zo. Sai kuma ya kare yawon kasuwa gaba ɗaya sati kaf, sai zo kun bi hada jika 100 bari ba. Farraqa Allahu abta za a samu albarka, Allah ya raba al'amarin. Sai yake cewa kuma waja'ala faqrahu baina ainihi, kuma Allah zai sanya talauci tsakanin idanunsa. Allah zai sanya masa talaucinsa tsakanin idanunsa. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lah. Ba zai samu duniyar ba sai iya abin da Allah ya rubuta masa. Ba hana ka neman duniya ba, wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kad ka yarda duniya ta hana ka bauta wa Allah. Kad ka yarda neman duniya ya shagaltar da kai game da bauta wa Allah subhanahu wataala. Akwai dan kasuwar da fa sai ya je kasuwar kauye ya dawo zai tara salloli guda biyar ya rama su. Kai ana son albarka a nan. Akwai wanda fa shi sallan fa kawai fa yi ne yake fa, Fatiha kirki bai iya ba, gani yake kawai su ne kasuwan nan dai kawai. Akwai wanda fa kawai fa in dai bai je kasuwa ba jin yake kamar mutuwa ne. Amma bai taba ware minti 15 je makaranta don koyon addini sa ba, bai taba damuwa ba. Dan Allah taya Allah ba zai mutu cikin talauci ba. Allah ya kare mu. Abu na shida, 'yan uwa, daga cikin abun da ke jayo talauci shine rishin hida zakka. Hana zakka na daga cikin abun da ke jayo talauci. Idan al'umma gari ya zamanto ba a fidda zakka, masu kuɗin garin ba sa fidda zakka, to ba yadda za a yi Allah ya walwala al'ummar wannan gari. Ko kun fahimta? Balma Allah yana jarrabar al'umma diyawa da musibu diyawa ta dalilin hana zakka. Daga ciki akwai tsaida ruwan sama. Allah yana hana ruwan sama ta dalilin ai kuma kaga mafiya yawan arziki galiban arzikin noma ne ko? Kuma in ba a yi ruwa ya za a samu ci maka. Kuma duka rikicin fa duniyan nan, duka abin da ake tafafutuka don a samu miye ciki. Kuma duk abin da ake ci noma shi ake yi. Ba wani abu da ake ci wanda ba noma shi ake yi, babu. To kaga hana zakka, masu kuɗi su hana zakkar dukiyarsu ko suke fidda ta yadda ya kamata. Dan mu yanzu wasu ba zakka ba ne suke fidda arma. Wasu kawai su ne suna wani dan abu su ne jangulaji haka kawai ana wasan yara. Mutum ba zai gane ba abin sai ya je gaban Allah. Wallahi alazim, kai ni da dukiya ta kai ni jahannama. Kawai rabe ta alhaji, Allah waye baka? Ba wanda dubara shi ta ba da kuɗi ta bashi wallahi. Na sha faɗa na ci a nan, da dubara ke ba da kuɗi ko ƙarfi ko kuma ƙoƙari, da mutane da yawa cikin masu kuɗin garin nan wallahi su ne ƙasa, ɗan dako su ne sama. Haka ne? Dan dako ne za a ka telam ta sima ko ta hatsi ko ta wace ce, ya samke ta kuma bai gaji ba, kwana dare suke suna sauke telam kin ne. Kuma duka nawa za a ba su? Kuma kayan milika aka sauke. Kai ka san inda himma ce da ƙoƙari, wannan fa a tasha yake kwana tsabar nema. Sai kuma ba ga tuwa sai ƙarhe 10, 11, kuma Allah ya dora ya baka. A shiga ba dubara bake bayarwa. To zaka wannan da ya baka sai ya ce ka fidda ka bayar, shine tsaftace zuciyar dukiyarka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim, haka Allah fada. Wannan zakkar tana tsarkake dukiyarka ce. Misalin zakka a dukiya kamar misalin mutun ne ya sanya tufafi sai su yi dauda. Idan suka yi dauda sai ka je ka wanke. Wannan ruwan da ka wanke ka tuda shine zakkar a cikin dukiyar mutum. Ko kun bace karatu? Kaga ba za ka wanke wannan tufafi ba, duk makon ka kace za ka shanye su, za ka ajiye su, za su maka amfani? Zubda su shine mami mafi alkhairi. Daga ma wanda ya karɓi zakka kamar ai ya taimaka maka dan kazanta ya raba ka da ita. Ba ga ba ne. Amma fa yanzu har layi ake zuwa karɓan zakka. Allah ya rawa wannan mutum zuciya. Abu na bakwai jama'a, Daga cikin abun da ke jayo talauci shine yawan roƙo. Idan kaga mutun ya cika yawan roƙo, bai arziki. Idan kaga mutun ya cika roƙo, bai arziki kuma bai rabuwa da talauci. Abun rubuce ki a cikin sunnar Annabi Muhammad. Annabin Allah yake cewa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi babul faqr. Ba wani bawa daga cikin bayun Allah da zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo, ya zama to bai da sana'a sai dai roƙo, a bani, a bani, a bani, face Allah ya liƙe masa, ya buɗe masa ƙofar talauci. Duk wanda ya zama to bai da sana'a sai dai roƙo, duk wanda ya ga wani bani 20, wani bani kaza, wani bani kaza, to annabin Allah ya ce Allah ya buɗe mai wahala ta duniya kenan, cire talauci mutu karaba takalmin kaza. Haka manzon Allah ya faɗa. Haka yi roƙo musiba ce cikin al'umma, in ba ta kama dole ba, ba yadda aka iya yi. In ba ta kama dole a shari'a ba, duka duka mutum uku aka yarda su yi roƙo a duniya. Mutum uku ne kacal aka yarda su yi, kuma su ba su ba za su yi ba, yi musu za a yi. Daga cikin su al-mukatib, bawa ne mai gidansa ya sa masa kuɗi, bawa ya ce kawo miliyan kaza na fansa ka, ka zama ka fashi kanka, ka fashi kanka da wannan kuɗin. To sai a yi ajo, ai musa ajo ko, sai a tattara kuɗi a baiwa mai gidansa dan ya zamanto da. To nan ya halitta ayi roƙo. Mutun ne sai ya zama na biyu, sai mutun ya zamanto bai da abin da zai ci. Ba kai ba ka cikin masallaci ka ce jama'a banda abinci zan ci a taimaka min. Mutanen da kuke rayuwa da su, su za su fahimci mas'alar ka, sai su zo ayi bayani. Shi ma kuma ba kowa ba ake roƙa, wanda aka san zai yi shi ake zaguwa gun sa'a. Kuma ina faɗa masu kuɗi cewa har kaga an tashi yin wani abu aikin alkhairi aka zo gunka, wallahi Allah na san ka da alkhairi ne. Akwai mutane da yawa wanda sun fika kuɗi, sai a ƙare ba za a taɓa zuwa wajen su ba ne ba, saboda an san ko an ji ba su bayarwa. To kai sai aka kyauta maka, zaka ce wani na yi, sai aka zo wajen ka ba mutane, ka ba da maza, kai iyayen ka kawai. To da haka wannan mutumin ya halitta a shari'a a zo a ka masa agaji, a yi tattare cikin al'umma a ba sai kula da gidansa. Mutum na uku shine wanda jarabawa ta gobara ta hau a kansa ko ta ambaliya, sai zamanto abin da ya mallaka duk ya salwanta, kuma zai iya shiga cikin wani irin hali. Sai a tattara kuɗi a bashi, ba shi ba zai zo ya ce jama'a tattara min na yi gobara. A'a, tattarawa za a yi a ga cancantar wannan kuma sai a taimaka masa. Amma banda wannan, ka zo cikin mutane kana bara haramun ne, wallahi haramun ne. Manzo Allah ce duk wanda yake bara yana roƙon mutane, to zai tashi inin alkiyama fuskarsa ba tsoka ko ɗaya. Haka duk wanda yake yin roƙo kuma ya buɗe wa kansa ƙofar talauci ila yawmil qiyama. Allah ya samu wani lafiya. Abu na takwas ɗan uwa, daga cikin abun da ke kawo talauci shine alhalfu fil bay, yawan rantsuwa cikin kasuwanci kuma ta ƙarya. Yawan rantsuwa cikin kasuwanci na daga cikin abun da ke jayo talauci. Abu na tara a gurguje jama'a, az-zina, yin zina na daga cikin abun da ke kawo talauci. Abu na goma shine addu'ar uwaye, mummunar addu'a ta mahaifa. Idan mahaifar mutum suka yi masa addu'a mummuna, to wannan addu'ar daga cikin tasirinta tana sa wani ya dago a cikin talauci. Allah ya kare mu. Mun ji abin da ke kawo talauci, ya za a yi ka magance mu magance abin da muke fama da shi na talauci? A gurguje, daga cikin hanyoyi ɗan uwa da suke taimakawa wajen magance talauci, hanyar farin ta'limun nas al-i'tiqad as-sahih bi anna ar-rizqa min Allah ta'ala. A koya wa mutane, a sanar da su cewa shi fa arziki daga Allah yake. Shi Allah shine al-mu'ti kuma shine al-mani'u. In ya baka ma jarabawa ce, in ya hana maka ma jarabawa ce. Nan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'az dan Jabal, Abdurrahman bin Auf kina cikin al-ashara al-mubashshirina bil janna, haka ne? Annabi ya ce Abdurrahman bin Auf, mun jima cikin aljanna ina jiranka. Ce hasabu mu da sahabbai yana ta tambaya wai ina Abdurrahman bin Auf. Annabin Allah fa ya ce masahabin sa haka. Ce can ba wani lokaci sai ka zo, ya ce annabin Allah ina ya ce kana cin ana maka hisabin duke daga tara duk dala bayan dala sai Allah ya bincike ka, duk dala bayan dala. Daga in ka tara miliyan 10 ko miliyar 1 ko miliyar 1000, Allah zai tambaye ka duk dala ina ka samu kuma ina ka sanya. To ka sa ranka cewa shi arziki na Allah ne, shi Allah shi ke bayarwa. Mun fahimta?
Idan ka kudurta wannan kuma kai da shi Allah shike bayarwa, to Allah yana dubin zukatan bayunsa, domin Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba a duniya ba ta arziki tana wajen Allah subhanahu wataala. Kuma shi inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah yana shimfida arziki da wanda ya ga dama, wanda kuma Allah ya ga dama ya kauye masa, hana masa dan jarabawa. Abu nabi ɗan uwa, daga cikin abin da ke sa mutun ya nisanci talauci, maganin talauci shine al-isti'azatu billahi min al-faqr. Ka dinga roƙon Allah dare da rana, safiya da marece, Allah ya raba ka da tsohon najidun nan. Ka ta roƙon Allah ya raba ka da shi, dan annabin Allah ma yana yi. An hakaito cewa Aisha, hadisin Aisha, hadisin Imam al-Bukhari, daga cikin addu'ar da manzon Allah yake yi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal ma'thami wal maghrami wa min fitnatil qabri wa adhabil qabr wa min fitnatin nari wa adhabin nari wa min sharri fitnatil ghina wa a'udhu bika min sharri fitnatil faqr. Wannan addu'ar manzon Allah yana yin ta. Ce ya Allah, ina neman ka tsaruwa, ka tsarewa, ka tsare daga kasala, kar in zan rago. Sannan kuma ka tsare ni da alharam, tsuhon da baya da amfani. Sannan kuma ka tsare daga aikata sabo da kuma azaba ta kabari da kuma fitinar kabari da azabar wuta da fitinar wuta da kuma sharrin fitinar wadata, sharrin fitinar wadata da kuma sharrin musibar talauci. Kaga manzo Allah ke roƙon Allah ya kare sa. A wata ruwaya ma Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr. Allah ka tsare da kafirci da kuma talauci. To kai ma ka riƙe ka ta roƙon Allah ya tsare ka da shi, Allah ya tsare mu da shi. Abu na uku ɗan uwa, alhasu alal amal, dagewa, kwadaitarwa a cikin aiki, akan aiki, wal kasbu, da kuma nema, kakka zan rago, ka dage wajen nema, ka dage wajen neman halalinka. Domin Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Kaga ana karanta da mu dagewa kenan, ka dage. Allah ya shimfida ƙasar nan idan aje a nema ne, kaka zauna kai kullum kana jiran sai an ɗauko an baka. Abu na huɗu shine masu kuɗi su dinga su ji tsoron Allah, su dinga fidda zakka. Masu kuɗi su ji tsoron Allah, su dinga fidda zakka. Kuma in za a ba da zakkan nan fa akwai wanda Allah ya ce a ba, ba musanya ba ake yi. Kun san wani abu da ake garin ga sai dai Allah ya sauke, shine exchange din zakka ake yi. In aran mai hiddo zakka sai kawo matata, ni ma na tashi in ba matata yi. Ba haka suke yi ba, gani ba da Allah. Wannan haramun ne. Allah shine ya tsara wanda za a baiwa zakka, ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal ghamirina wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan min Allah. Allah ce innamas sadaqatu lil fuqara, sani dai zakka da ake fiddawa ta dukiya, Allah ya ce ana baiwa talakawa ne. Lil fuqara, talaka, ai musawai talakawa ko, wal masakin da miskinai, wal amilina alaiha da masu wannan aiki dan zakkar, wal muallifati qulubuhum ay qulubihim, da wani suka rataye zuciyarsu suna sa rai su saboda mutuwar zuci, wa fir riqabi da kuma bayu, bawa wajen ita da bawa, wal gharimina da ma wanda bashi yayi masa yawa har ya bar gari, wa fi sabilillahi da masu kula da sha'anin addinin Allah, masu tafiya suna jihadi, wa ibn sabil dan hanya. Wa'annan su da ake baiwa zakka, su ne ake baiwa zakka. Abu na biyar 'yan uwa, daga cikin hanyar magance talauci shine alhasu ala sadaqati wal awqaf wal kafalati al aitam wal aramil, shine kwadaitarwa akan yawo ta sadaka ta nafila da ma waqafi, ba da waqafi. Kaga mu yanzu nan ba cika ba da waqafi ba ko? Mutun ya ware gida na musamman ya ce wannan gidan na ba da shi waqafi ga gurin gidan sabkar baki, kuma wannan gidan waqafi ba a cikin abin da ake raba gado in mutun ya mutu. Ba a raba gadon waqafi. In mutun ya mutu yana da gida ya ba da waqafi ko fili ko makamancin wannan, ko ya ba da makabarta ya ce ya ba da wannan filin waqafi ko wannan hilin masallacin waqafi, to wannan baya ga cikin abin da ake raba zakka. To mu ba mu cika irin wannan ba, da kuma kula da marayu. A wannan nake sa nake kira da masu kuɗin mu, kuwa Allah ku ji tsoron Allah. Masu kuɗin mu, kuwa Allah ku ji tsoron Allah.
Wallahi akwai bayun Allah da suna cikin halin haula'i, kuma ba me dalilin? Uwaye sun mutu sun bar su ba su da galiyo. Wani fa abin da zai ci da kyar. Mace an mutu maraye takwas, maraye takwas, ba wani aiki da take yi, ga makaranta, ga lakwal, ga tufafinsu, ga abincinsu. Sai dai ku ta saya ma ɗiyanku motoci da motuna, kuna biya musu lakkoluka masu tsada, amma ba a kula da marayu. Hatta su wa'annan zawaran da maza su suka mutu, ana buƙatar a kula da su a cikin shari'a. Haka manzo Allah ke cewa, ce wanda ya tsayu akan mara, wanda ya tsayu akan wanda mijinta ya rasu, to kal mujahid fi sabilillah, kamar wanda yayi yake ciyarwa ne a cikin hanyar Allah subhanahu wataala, wanda ya je yaki. Abu na shida daga cikin hanyar jayo hanyar samun warakar talauci shine mu rabu da duk wani abu na riba da caca da algushu a cikin kasuwanci. Da algushu da riba da caca duk mu rabu da su, saboda suna jayo musibu a cikin al'umma. Jama'a, mun fahimci karatun ko? To Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shedan yana muku, yana tsoratar da ku cewa in kuka bayar da dukiyar ku yi talauci. Sai sai wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umurta ku da al fahsha. To miya al fahsha? Malaman tafsiri in irin su al-Imam Ibn Kathir da su al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Tabari da Ibn Ashur alaihim rahmatullahi ta'ala suka ce al-fahsha da nan da Allah ya ce al-fahsha ay al-ma'asi wal infaq fiha. Shi shedan yana hana ku yin aikin alkhairi, amma yana umurta ku da alfasha, saban Allah subhanahu wataala. In ana wa'azi aka ce a taimaka, sai taimaka, ai ko ka bayarwa suke canyewa. Kaje wani wa'azin shedan. Amma in ana kokowa sai ka kaji mutun ya kira ni ne wa daga gari kaza, na samu dan kokowa jihar kaza kuɗi kaza. Ba haka ake yi ba. Ka taba ganin an tayi musabaka an kira a ce ni ne alhaji wa daga gari kaza, na samu dan takarar musabaka na kujera kaza na gari kaza kuɗi kaza in yaci? In aka zo in za a musabaka fa, yanzu ka dibi yadda ake ba da sakamakon musabaka a garin nan. Mafiya yawan kasan da ake samu na musabaka na abin da ake taimakawa ake shajja ɗalibai da shi, da ƙungiyar mata suke fitowa. Ƙungiyar mata su suke tattara kuɗin su, mai dala 10, mai dala 20, haka ake tattara a take tsaran ma. In musabaka ta zo su sai matala, su sai moto, su sai wane ne, saboda a shajja masu musabaka. Amma wani alhaji ma za a zo waje sai ga ya yi miliyan 10 fa, amma sai da ko jika guda ya bayar. Kaga ya idukumul faqar kenan. Amma jira ka ji a ce ana wata abu, ana wani abu, ce ai alhaji wani ya ba da miliyan kaza. Kuna ganin su da iska in ana siyasa su zo suna tarba kuɗi, ana tawatsa su. Kaga mutum yana ta cin mutuncin kuɗi, suna tsine mai albarka. Inda ake da buƙatar ya zuwa ba zai iya ba. Suka ce ya amurkum bil fahsha, yana umurta ku da saban Allah. Akwai wanda fa shi ƴaƴansa ma fa ba su more kuɗin shi ba wallahi. Amma in wata karuwa ce zai zo ya saya mata mota, a saya mata mashin. Ta ba mu labarin wani mai kuɗi aran ba dan sa ya zo ya ce moto yake so a saya masa. Dan ya ce moto mashin yake so a saya masa. Uban ya ce ba a saya. To yaron ya sai irin abin da yake uban yake na ta'asa na bakat badakala. Tashin yaron sai yake gunguni, ce ina karuwai ne suka san kuɗin, suka yi cin kuɗin ku. Ya ga mu uban sa haka fa, uban ya kira sai ya ce je wajen wane ka ci duk irin kalan mutum kake so a baka. Allah ya sauwaje. Wasu ka ce wa ya'murukum bil fahsha, yana umurta ku da rewa, kakkuciyar, yana umurta ku da rewa. To jama'a, menene rewa? Rewa wata dabi'a ce mummuna a cikin dabi'u, shine hana abin da dan ka bayar da shi baya cutar da kai. Kun baita huwa man'u ma la yanfa'u man'uhu, bayar da shi bai hana, bai bayar da wani amfani. Ai rashin hana, rashin ba da shi bai da wani amfani. Sannan kuma dan ka bayar ba za ka cutu ba. Abinda in ka bayar ba za ka cutu ba, sannan kuma hana shin bai da amfani a gunka, to shake ni da rewa. To dabi'a ce mummuna. Allah ya zargi rewa da masu rewa a cikin Alƙur'ani mai girma.
Allah ya zargi rewa da masu rewa a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ce la taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kullal basat fataq'uda madhmum maluman mahsuda. Allah ce la taj'al mahsura ne ko mahsura. Allah ce la taj'al yadaka maghlula, kaka sanya hannunka daure da wuyanka, ma'ana mako ka zan baka iya bayarwa. Kai dai da an ce da an maka zancen kuɗi ranka duk ya ɓaci. Ka sa akwai wayannan mutanen fa arama, in kuna zaune da shi da kai hiran kuɗi ne da ya ɓaci. Allah ya rawa da zama da irin wayannan mutane. Shi da ai mai zancen kuɗi ne da ya ɓaci. To Allah ce la taj'al yadaka maghlulatan ila unqik, sai ce wala tabsutha kullal basati, kuma kar ka dinga albazaranci kawai kowa ya zo kar ta hidda kana ba da, kaka saki hannunka haka. Ina ba da mun fahimta. Kaga rewa she musiba ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi yake cewa salatatu yabghuduhumullah, mutum guda uku Allah na hushi da su. Mutane guda uku inji manzon Allah ya ce Allah yana hushi da su. Na farin Annabi ya ce malikun kazzab, shugaba makaryaci. Shugaba makaryaci. Gashi shugaba amma sai ya zo ya kuskur duka cikin abin da zai faɗa, za mu yi za mu yi za mu yi za mu yi za mu yi, tara duk ƙarya ne. To Allah na hushi da irin wannan shugaban nan. Na biyu wa ailun mustakbirun, da kuma talaka mai girman kai. Gashi talaka tilik wilik ib bai da komi, amma sai dan karan uban girman kai ya biyo bai ga da kowa. In ai mai sallama ba ta kowa yake karbawa ba. Allah ya sauwake. Na uku sai ya ce wa ghaniyun bakhil, da kuma mai kuɗi marewaci. Mai kuɗi marewaci. Mai kuɗi marewaci. Allah yana kyamarsa, yana fushi da su. Da kuma rewa kala kala ce, inji malamai. Ita rewa kala kala ce. Arma akwai rewa ta kuɗi, akwai rewa ta ilimi, akwai rewa ta abinci, akwai rewa ta sallama, akwai rewa ta magana, sannan kuma akwai rewa akan ƴan uwa. To duk kowace daga cikin wannan rewar ba ta da kyawu, an kyamaci yin ta, haramun ne, ba a son mutum ya zamanto marewaci. In Allah ya ba kuɗi gurgurdan hali, ba ce kai banna ba haka kariya, a yi abin da zaka iya yi. Fattaqullaha mastata'tum, ku yi tsoron Allah gurgurdan iko. Da ka ciyarwa ma sai kai iya abin da zaka iya yi, abin da baka iya ba, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rayuwa sai abin da take iya doka. Akwai rewa ta ilimi, akwai wanda zai zo yayi karatu amma ba zai taba karantarwa ba, ba zai taba wa'azi ba, sai dai fada ka hau minbari kana wa'azi sai ce kai sabon Allah yake shi. Ai nan ma yayi khata lughawi. Allah ya sauke. Wannan rewa ce, kana da karatu ba karantarwa, ko mutanen ka ka san ba su iya ba. Sannan kuma akwai rewa ta abinci. To wannan tafi kowace rewa musiba ta abinci, ba a rewar abinci. Wannan fa sai an sa a cikin kubel fa, sai an sa a shara. Daga mutun ya ci abinci har ya zuba cikin kubel. Wallahi wannan albazaranci ne, kuma duk kwaran da ka zuba a cikin shara sai Allah ya tambaye ka. Duk kwaran da ka zuba cikin shara sai Allah ya tambaye ka. Akwai rewa ta sallama, mutun ya biyo kawai ya huska ki sallama wa mutane. Allah ya sauwake. Kuma akwai rewa ta magana. To kowace daga ciki abun kiyama ce. To jama'a, wai me yake sa ma rewa? Me yake ja har mutun ya dabi'antu da sifa ta rewa? Ba suka ce daga cikin abin da ke jayo rewa na farin akwai son dukiya da kuma kwadayinta. Son dukiya, son atara na daga cikin abin da ke jayo rewa. Allah ce wa tuhibbunal mala hubban jamma, kuma ce wa innahu li hubbil khairi lashadid. Dan annabi Adam Allah ce game da son kuɗi, wallahi akwai bukatuwa ga ina bila'in son kuɗi inji Allah. To son atara yana jayo rewa. Duk wanda ke son ya tara, ka son ka tara miliyan kaza, sai ga in kai dan jayo ho za su dan rage, sai ka hana. Ko kun fahimta? Abu na biyu jama'a, wannan son kuɗin fa musiba ce. Son kuɗi ba a son mutum ya cika son kuɗi da yawa, da imani ma waye zama yake mutum a zuciya. Abu na biyu shine da'aful yaqini billah, Rishin yaqini, a samu yaunin yaqini, mutum bai imani bai yaqini ba, bai raba da Allah subhanahu wataala shine ke bayarwa. In mutum bai raba Allah ne ke bayarwa, zai iya rewa abin da yake da shi. Idan mutum bai yarda ba Allah ke bayarwa, to zai iya rewar abin da yake da shi. Kuma manzon Allah yana cewa la yajtami'u shuh wal iman fi qalbi 'abdin abada. Da rewa da imani ba sa taba haɗuwar a zuciyar mutum. Idan kaga mutum da rewa, to babu imani a zuciyarsa. Idan kaga mutum da kuma kyauta, to alama shi ta akwai imani a tattare da shi. Jama'a, ko mun fahimta? Allah ya taimake mu. Abu na uku, 'yan uwa, daga cikin abin da ke kawo sa mutane rewa shine ƙoƙarin a tara ma yara. Kasan akwai wani nan garin akwai wanda taba cewa shi ya mutu ya bar diya ne ba ko dala. Nan fatawar ya mutu ya bar diya ne ba ko dala. Kuma na rance muku da Allah, ubansa bai masa ko dala ba shi. Wannan ƙoƙarin a tara ma yara, ƙoƙarin a tara ma yara daga cikin abun da ke sa rewa. Saboda gani yake kawai shi kaza da shi, kuma alhali duk da ka tara musu, in Allah bai shiga cikin al'amarin ba, bai da za shi daure. Mutun nawa aka bar ma gadon kuɗi nan garin, kun sani, ba sai an faɗa ba. Amma yau gashi miliyuka fa miliyuka ƙasa da gidaje da wacece kaddarori, amma yau jika ɗaya tana birga sa wallahi. Abu na gaba, 'yan uwa, shine tsoron talauci da kuma gurin a samu kuɗi, gurin wadata, sai na zan mai kuɗi, dole sai na zan mai kuɗi. Wannan shi ma yana cikin abin da ke sawar rewa. Wani ya zo wajen manzo sallallahu alaihi cewa, ya Rasulullah, ayyu sadaqati a'zam ajra? Yace, ya annabin Allah, wace sadaka ce tafi kowace sadaka la girman lada? Sai annabi ya ce, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqr wa ta'mal ghina. Sadakar tafi kowace lada shine kai sadaka kana lafiyayye, kana lafiyayye, kuma kana da buƙatar wannan abun, amma kuma ka doka ka bayar, tafi kowace sadaka lada. Kana son abun, ka doka ka mika sa, tafi kowace sadaka lada, inji annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, rewa tana jeho mutum cikin wasu musibu. Daga ciki akwai munafici. Idan mutum ya zamanto marewaci, to zaka sami zuciyar shi munafikar zuciya ce, inji Allah, ba fa ba inji ni ba. A Qur'ani Allah ce, wa minhum man ahada Allah la in atana Allah min fadli lanasaddaqanna wa nakunanna min as-salihin, falamma atahum min fadli bakhilu bih wa tawallaw wa hum mu'ridun, fa'aqabahum nifaqan min qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Lashi daga cikin mutane akwai su kai mu Allah alkawari cewa in Allah ya ba mu za mu yi sadaka, za mu zama cikin bayun Allah nagartatu. Amma lokacin da Allah ya ba su, sai suka yi rewa da abin da Allah ya ba su, kuma suka saba alkawari suka wa Allah subhanahu wataala. Wannan ya sanya sai munafici ya tsira a cikin zukatansu. Haka duk marewaci zaka same shi munafiki ne, inji Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, rewa, daga cikin sharrin rewa, tana hana Allah subhanahu wataala ya hana maka alkhairinsa, ya hana maka daga wajensa, sannan kuma Allah ya dora makiyanka akan ka. Shi yasa kaga marewaci, irin in kaga alaji marewaci, to Allah ya san maganin sa, sai sa kullun don na kama kayansa. Ba ka kullun ba, sai zaman to marewaci ya riƙe bai basuwa, to in ya hana nan dole sai ya bayar. Ba ka ba ne, sai a kame kayan kau kuma ai tare, kuma dole sai ya zuba kuɗi. To Allah subhanahu wataala yana dora maki. Allah ce, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, faminkum man yabkhal, wa man yabkhal fa inma yabkhalu an nafsi, wallahu al-ghani wa antumul fuqara, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce ku ne ake kira fa don ku cira a cikin hanyar Allah subhanahu wataala, amma ana samun masu rewa. Sai Allah ce duk wanda yayi rewa kansa ne yewa. Duk wanda ya rewa, Allah ce kansa ne yewa. Abu na gaba, 'yan uwa, rewa tana sanya Allah subhanahu wataala ya hana wa mutum dacewa da aikin alkhairi. In mutum ya zama marewaci, bai yin aikin alkhairi.
Abu na biyar, duk marewaci za a azabtar da shi da dukiyarsa inin alkiyama. Duk marewaci za a azabtar da shi da dukiyarsa a inin alkiyama. Allah ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawquna ma bakhilu bihi ma bakhilu yawm alqiyamah. Allah sai kada wa'anda suke rewa da dukiyar su yi tsammanin cewa abin da Allah ya ba su alkhairi ne, sharri ne Allah ya ba su. Masu kuɗin da ba su ciyarwa, Allah ce kasu yi tsammani fa alkhairi ne Allah ya ba su, a'a, sharri ne. Sai ce sayutawquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah, za a yi musu lallas da dukiyarsu ainihin alkiyama. Dukiyar za a tara wuri guda malam, sai a mira ta wutar jahannama, sai kuma a dinge masa azaba da wannan dukiyar. Allah ya kare mu. Abu na shidda ɗan uwa, kuma na ƙarshe, rewa tana hana wa mutum shiga aljanna. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce Allah ya halitta aljanna da hannayensa, sai kuma Allah ya sanya itace cikin aljanna kuma yayo ƙasa da 'ya'yan itacen. Sai Allah ya kalli aljannar bayan ya ƙare halittarta, sai Allah ya ce wa aljanna yi magana. Budar bakin aljanna ya ce ka masu imani sun dace, ce masu imani sun dace. Sai Allah ya ce ina rantsuwa da buwayata, har abada marewaci ba zai maƙwabtaka cikin aljanna ba. Allah ce ina rantsuwa da girma na, marewaci ba zai maƙwabtaka ne a cikin aljanna ba. Kaga rewa musiba ce, Allah ya raba mu da rewa. Shine Allah ya ce wa ya'murukum bil fahsha, shi dan yana umurta ku da alfahsha. Alfahsha shine sabon Allah da kuma rewa. Sai ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, Allah yana muku alkawalin wata gafara daga wajensa, cewa idan ka ciyar da dukiyarka Allah subhanahu wataala zai gafarta maka. Idan ka ciyar da dukiyarka Allah zai gafarta maka. Sai ce wa fadla, da kuma wani falala, wani arziki daga wajensa. Arzikin kashi biyu, a nan duniya Allah zai ƙara buɗa maka, saboda shi aikin alkhairi annabin Allah yake cewa a duk safiya ta Allah mala'iku guda biyu suna saukowa a sararin wannan ƙasar, suna addu'a, suna cewa ya Allah, duk wanda ka bashi yana bayarwa, Allah ka ƙara buɗa masa, Allah ka sanya albarka a dukiyarsa, Allah ka kare shi daga sharri da hasara da musiba. Ɗaya na cewa ya Allah, duk wanda ka ba ya hana bai basuwa, Allah ka hada shi da musiba da asara da talauci. Ko kun bayyanta? Haka jama'a, duk wanda Allah ya ba kuma kai ƙoƙari iya kokarinka, abin da Allah ya hore maka ka taimaka da shi. Iya abin da Allah ya maka, kaka sa kanka abin da baka da, amma iya abin da Allah ya maka to wallahi ka kula da shi, ka kula da wanda ya kamata ka kula. Sai Allah ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, Allah zai gafarta maka. Kaga in Allah ya gafarta maka, alama cewa ka kama hanya ta zo ina ta shiga aljanna. Ko duk abin da ake fata shi da mu mutu muhimmi mu samu aljanna. Sai ce wa fadla, da kuma falala daga Allah subhanahu wataala, Allah zai ƙara maka arziki. Kuma duk wanda kai ma taimako, a suka ce mutum guda uku baka mantawa da su, mutum guda uku a duniya baka mantuwa da su. Wanda kana cikin damuwa ya taimaka maka, sai an tashi kiyama baka manta da shi ba. Duk wanda kake cikin damuwa ya taimaka maka, ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Na biyu shine wanda kana cikin damuwa ya san damuwar kuma yana da halin taimaka maka bai taimaka maka ba, ba za ka taɓa mantawa da abin da ya maka ba. Haka ne? Wannan fa tsabar aram tsabar mashi mutunci, sai ka zo ka kasa ka kare karanta masa damuwarka. Wallahi yaro da likita ga orders ka ce wallahi ina jiya na kuma ga ƙasa ga miliyan 10 wannan ƙasa ga ƙasa miliyan ƙasa ga miliyan 10, amma ina jiya ne. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kare mu da irin wannan rayuwar. Sai Allah ya ce wa fadla, da kuma falala daga Allah subhanahu wataala. Falalar ta biyu shine in an tashi kiyama Allah zai saka aljanna. In an tashi kiyama ana cikin tashin hankali, to Allah zai taimake ka. Nan kuma duniya addu'ar bayun Allah tana bibiyar ka. Ka lura duk mutumin da ya zama to yana da kyauta, wallahi alazim ya sani ko bai sai ana masa addu'a. Haka ne? Duk wanda ke taimakawa zaka ji ana masa addu'a. Wanda fa kawai baka taba ganin sa zai maka alkhairi, amma kuma san duk in kai sallah sai kai masa addu'a, saboda ya taimaka maka cikin lokacin da kake da buƙatar taimako. To kuma ya je kiyama Allah zai saka aljanna dalilin taimako da kai.
Yace wallahu wasi'un, wallahu wasi'un alim. Allah shine mai yalwa, wanda yake yalwatawa. Shi Allah shine ke faɗaɗa al'amari, sannan kuma alimun, shi Allah shine ke dora abu inda ya dace da ya dora sa. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Abin da muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.